Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Dawo karatu. علم بمسائل الفروع بأدلتها التفصيلية، وأصول الفقه علم بأدلة الفقه الإجمالية. Shi ilimin fiqhu ilmi ne ka san furu'i, ka san ɗaiɗaikun rassan hukunce-hukunce ta hanyar hukunce, ta hanyar dalilansu na shari'a, ta hanyar alkitab was sunna. Al'adillat tafsiliya ana nufin alkitab was sunna. To ka san mashru'iyyar hukunce-hukunce ɓangaren aiki ko kuma bari ta hanyar littafin Allah ko kuma sunna ta manzon Allah, shi ake kiransa al-fiqh. Shi kuma usulul fiqh ilmun ne bi adillatil fiqh al-ijmaliyya, shine sanin dalilai na fiqhu wanda suke dunkulallun dalilai. An gane ko? Kamar misali ka san cewa duk wani umarni da izo a cikin littafin Allah, in dai babu wata qarina, to yana fa'idantar da wajabci ne. Kaga wannan dunkulallen hukunci ne aka baka wanda zaka iya dora shi akan ayoyi da hadisai masu ɗimbin yawa. Kun gane wannan? To sanin wannan shine usulul fiqh. Kuma wancan bambancin ma da na faɗa muku sai kuna tuna shi, cewa ilimi ne alladhi yahtamu bi dalalatil alfaz, dalalat, abin da nassussukan shari'a suke nuni akai yake dubawa. Wal qawaid al fiqhiyyah ilmun bil ahkam al kulliyyah lil furu'i al fiqhiyya. Shi kuma qawaid al fiqhiyya ilimi ne na sanin dunkulallun hukunce-hukunce na shari'a. An gane ko? Dunkulallun hukunce-hukunce wanda ake samowa hukuncin ƙananan abubuwa ta ƙarƙashin su, kamar wanda muka ba da misali masu yawa a baya. Fal qawaid al fiqhiyya akhassu min al fiqh. Dan haka ita qawaid al fiqhiyya akhassu min al fiqh, tafi khususiyya, bi ma'ana tafi, bi ma'ana tana kaman tafi dunkulewa akan ilimin fiqh. Ilimin fiqh ya fi ta faɗi qawaid al fiqhiyya, saboda shi ilimin fiqh abu ne wanda yake mai faɗi haka. Shi kuma ilimin qawaid fiqhiyya sai ta zo ta harhaɗe maka wannan faɗin nasa, ta baka wata ƙa'ida guda ɗaya wanda za ta shiga abubuwa da yawa. An-niyyatu shartu li sihhati al-amal, sai ta baka hukuncin zakka, hukuncin azumi, hukuncin niyya, abin nan kaza da kaza. Kun ga ta dunkulo abubuwa da yawa wanda suke da faɗi, ta dunkule su. Wa min usulihi, sannan kuma ilimin fiqhu awsa'u min al-fiqh, ilimin fiqhu ya fi faɗi akan usulul fiqh ma, saboda shi ilimin usul yana duba kawai adilla ne, sai ibada hukunce hukuncensa akan wannan adilla din. An gane ko? Wattabayunu bainahuma fi akthar al-mabadi al-ashara lil ulum. Sannan kuma akwai bambanci tsakanin su wa'annan ilimin muka din guda biyu, da ilimin usul da ilimin qawaid da kuma ilimin fiqhun kansa, a mafi yawan al-mabadi al-ashara lil ulum. Akwai abubuwan da ake ce musu al-mabadi al-ashara lil ulum, bi ma'ana wasu abubuwa na fari wanda mutum zai fara sani kan kowane fanni, ka san sunan fanni ɗin, daga ina aka ciro shi, me dalilin sa, me hukuncin sanin sa, wane ne ya kirkiro shi. Wannan su ake kira al-mabadi al-ashara. Sanin wasu muqaddimomi, an gane ko, wasu dunkulallun abin nan ma'lumat akan shi wannan ilimi ɗin. To in ka duba al-mabadi al-ashara na kowanne daga cikin su wa'annan ilimuka guda uku, za ka ga akwai bambance-bambance. Ilimin fiqhu a misali ana ciro shi ne daga cikin alkitabu was sunna ta hanyar fahimtar abin da suke nufi. Ilimin usul shi kuma ana ciro shi ne akan daga lafazuzzukan alkitabu was sunna. Ilimin abin alqawaid alfiqhiyya ana ciro shi ne daga cikin ilimin fiqhu baki ɗayansa, yadda za a dunkule shi a ba da shi a cikin jumloli, a cikin ƙa'idodi wanda suke ɗan takaitattu. An gane wannan? Fastimdadul qawaid al-fiqhiyya min furu' al-fiqh wa adillatihi at-tafsiliyya. Yadda inda aka ciro istimdad shine inda aka ciro abu, inda aka ciro ilimin qawaid al-fiqhiyya, an ciro shi ne daga furu' al-fiqh, bi ma'ana furu'i na fiqh, bi ma'ana rassan mas'aloli da fiqhu yake tattaunawa a kansu. A ce kitabu tahara, ga ruwa mai tsarki, ga mara tsarki, ga waye ga waye ne. To shi kuma ilimin qawaid sai ya zo ya tattara wannan matsaloli din ya ba da su a cikin jumla guda ɗaya. Haka kenan ai daga cikin su aka ciro shi. Wa adillatihi at-tafsiliyya, sannan kuma ana cirowa shi wannan ilimi na qawaid daga dalilan shi kansa fiqh. Wannan ruwan mai tsarki ne, wannan ba shi da tsarki saboda faɗin Allah. To shi kuma sai a zo a ciro wata ka'ida daga wannan faɗin Allah ɗin ko kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa muta'allaquha af'alul mukallafin, sannan kuma shi ilimin qawaid yana da alaka ne da ayyukan Mukallafin baligai. Wannan kuma bayani ya gabata a kansa. Wadi'u ilmi alqawaid alfiqhiyya, wane ne ya kirkiro ilmin qawaid alfiqhiyya? Malam yake cewa waradat ta'ifatu min alqawaid alfiqhiyyah mansuratan fi nusus ash-shar'i nassan aw ma'nan. Dewa daga cikin, ai wasu daga cikin, ko na tsallake? Okay. Waradat ta'ifatu min alqawaid alfiqhiyya mansuratan, an samu wasu daga cikin qawaid alfiqhiyya sun zo su a rarrabe a cikin nassuka na shari'a, nassan ko dai ta hanyar nassan tasu maganar su, kamar innamal a'malu binniyat qa'ida ce, al-bayyinatu 'ala al-mudda'i ala man ankar qa'ida ce, ad-daman al-kharaj bil-daman qa'ida ce, la darar wa la dirar qa'ida ce, kuma dukkan su nusus ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba qa'ida ce, kuma aya ce ta Alqur'ani. To an samu su qawaid din wanda suka zo su a nassanci a cikin littafin Allah ko kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw ma'anan, wasu kuma da ma'anarsu suka zo, kamar aka ce al'umuru bi maqasidiha, shine ma'anar faɗin manzon Allah innamal a'malu binniyat. An gane ko? Haka nan in aka ce al-yaqinu la yazulu bi shakk, shine ma'anar faɗin manzon Allah falyatrah ash-shakk wal yabni ala mastayqan. An gane? To tana iya zuwa da ma'ana. An samu qawaid wanda suka zo da irin wannan. Summa talaqaha as-sahabatu wa amalu biha, sai sahabbai suka karɓi wannan qawaid din suka yi aiki da su qabla tadwiniha ka ilmin mustaqil, kafin a rubuta su a matsayin ilimi mai cin gashin kansa. Sahabbai sun yi aiki kamar yadda muka ba da misalin Abu Barzah al-Aslami, ko hadisin Abu Barzah al-Aslami. Fal wujud al-amali lil ulum sabiqun ala wujud at-tadwini. Fal wujud al-amali lil ulum sabiqun ala wujud at-tadwini. Wannan magana ce mai tsada, mai fa'ida. Bi ma'ana samuwar ilimin muka a aikace yana zama yana rigayen samuwarsu a rubuce. Kowane ilimi da kika sani wanda aka zama daga baya zama ilimi, akwai shi a lokacin manzo Allah. Akwai usulul fiqh a lokacin manzo Allah, akwai nahwu, akwai balagha, akwai sarf, duk wannan akwai su amma a aikace. Larabawa suna magana ne da fasaha tun kafin a rubuta balaga, tun kafin a kirkiro shi ma. Suna magana ne da bin ka'idar nahwu tun kafin a san wani fa'il da maf'ul. Kaga alwujud al'amali, bi ma'ana samuwar ilimin a aikace ya riga samuwarsa a rubuce, kuma wannan kowane ilimi ne daga cikin ilimin maka. To shi ma alqawaid alfiqhiyya an samu gashi na a ayyukan sahabbai, kamar yadda ba da misali, ko misalan suna nan da yawa. Haka nan ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an samu. Shi yasa nace muku wani malami, wasu malami suna cewa la yakhlu satrun min kitabillahi azza wa jalla min qa'idatin fiqhiyya, ma'ana babu wani layi ɗaya a cikin Alqur'ani wanda babu ƙa'ida fiqhiyya a cikin sa. Haka kenan akwai ilimi din a aikace. Haka a cikin hadisai ma duk ga su nan ilimi din yana nan, sai daga baya ne aka zo aka cicciro shi aka mai da shi ilimi mai sunan ilimi. Haka nan hadisan manzo Allah, hadisan manzo Allah guda nawa ne? Ba su kai 100,000 ba, ba su kai ba, 10,000 ne da wani abu hadisan manzo Allah baki ɗayansu. Amma saboda hanyar yadda manzo Allah yake ba da hadisai ɗin, hanya ce ta ƙa'ida wanda in ka gane su za ka iya fidda hukunce-hukunce da yawa. Da a ce manzo Allah ina tafsiri, in ya ce misali a cinikayya ta halatta, ko kuma ma misali aya ta Alqur'ani misali da ta zo ta ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Idan aka ce za a yi tafriya, za a ƙara bayani da yawa ina a yi tafsiri, a zo a ce Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa al-bai'a bid-dirham wal bai'a bil-riyal wal bai'a bid-dolar wal bai'a bin-naira. Allah ya halatta kasuwanci da naira da dala da riyal da dinari da Alqur'ani sai ya zama ya kai mujalladi 500 ke da. In aka ce kowane hukunci za a yi wannan tafsir ɗin, yadda zai zama hukuncin kowane abu da zai faru a al'umma har zuwa tashin alkiyama ya shiga ciki, Alqur'ani sai ya kai mujallad volume kamar 500 ko 1000. Amma sai aka kawo aya guda ɗaya wanda za ka iya cirewa hukunce-hukunce masu da dama kowane zamani, wanda kuma zai dace da kowane zamani. Allah ya halatta cinikayya in dai abu za ya cika sunan ciniki a musulunci, wanda ciniki kuma shine abin da ya cika wasu sharaɗaɗɗuka, a samu ijab da qabul da taqabul, a samu babu riba a ciki, babu kaza, babu kaza. To in dai abu ya cancanci a sanya masa wannan sunan, ko ya izo, ko da wani hanya izo, ko da bitaqa a wannan zan ɗauka ma'ana ATM card, akwai shi a lokacin manzo Allah ne, ko da ATM card ne, ko da menene zan yi wannan cinikayya din, Ya halatta. Kaga taya muka gano? Saboda magana guda ɗaya, jumla guda ɗaya, wa halallahu al-bai'a. An gane ko? Sai muka gano wannan. Amma da a ce wannan tafsilin za a yi, a ce in aka samu kaza, su ma sahabbai ba su gane ba. Sahabi kazo kake ce masa ATM card waye ne wane ne, bai san su ba saboda babu su a lokacin su. To amma sai aka ba mu dunkulallen hukunci wanda zai zama ko da zamani ya canja muna da hukuncin a tanade. To wannan abu ne wanda yake sananne, al-wujudul ilmi, al-wujudul amali lil ulumi sabiqun ala wujudi hat tadwini. Samuwar ilimi a aikace ya zama shine aka fara samu, sannan daga baya aka rubuta wa'annan ilimin muka. To amma aqdamu man jama'a al-qawa'id al-fiqhiyyah bima balagana Abu Tahir al-Dabbas. Yake cewa mafi dadewar wanda aka rawaito cewa ya tattara qawaid al-fiqhiyya shine wani malami da ake ce masa Abu Tahir al-Dabbas fi hadisatin mashhura, a wani hadisa, ma'ana wani labari wanda yake shahararre na kirkirar ilimin nasa. Labarin yadda yake, wata rana ne shi wannan malamin, ɗaya ne daga cikin manyan malaman Hanafiya, sunansa Abu Tahir Muhammad bin Tahir Ad-Dabbas, Allah ya masa rahama. Daga cikin manyan malaman mazhabin Hanafiya, sai yayi tunani me zai hana ya yi ikhtisarin, ya yi summary ɗin ilimin fiqhun Hanafiya baki ɗayansa cikin wasu jumloli yadda mutum zai haddace su, shikenan kana ta tunowa sauran masail wanda aka yi ta magana akai, misali wanda aka faɗaɗa magana akai. To da i wannan tunanin sai ya abin nan ya zauna ya ƙirƙiro wasu ƙawa'id. To amma bai sanar da kowa wannan ƙawa'id ɗin ba, ɗalibansa na kusa ma bai sanar da su ba. Kuma mutum ne wanda yake makaho. Yadda yake yi shine duk lokacin da aka yi sallar isha kowa ibaje a masallaci, shi sai ya zauna, sai ina maimaita wannan ƙawa'id ɗin da ya ƙirƙiro su, yana kuma tunowa sauran masail, mas'aloli na fiqhun Hanafiya, ya ga cewa sun hau wannan masail ɗin ko ba su hau ba. Misali in ya ce al'umuru maqasidiha, sai i tuno cewa, sai ina ta tunowa mas'aloli, ya shiga babu tahara, kitabun tahara, ya ga wata mas'ala ce ta iya shiga cikin wannan ka'ida ɗin, ya yi ta tunowa, yana cewa al'umuru maqasidiha, yana tunowa al'umuru maqasidiha, yana tunowa. In ya gama da wannan babin, sai tunda ba gani yake ba balle kace zai ɗauko littafi, shi duk haddacewa dama abubuwan sa yi. Sannan in ya gama wannan babin sai ya tafi wani babin ma, al'umuru maqasidiha, yana maimaita ta, yana tunowa mas'alolin da za su iya shiga ciki. Sannan in ya gama sai ya intiqali, al-yaqinu la yazulu bish-shakk, al-yaqinu la yazulu bish-shakk, yana tunowa mas'alolin da za su iya shiga cikin wannan ka'ida din, har sai da ya tattara ka'idodi guda bakwai ko kuma guda takwas, wasu malaman ma suna kai su zuwa 17 akan wannan, ya dunkule ilimin Hanafiya din duka a ciki. To duk da ya yi hakan, amma dai bai bayyana ilimin ba, saboda yana ga kullum kowace dare in ya zo yana maimaitawa sai ya tuno wata mas'alar da bai tuno ta ba a jiya. To yana so ya kai wani mustawa, wani matsayi wanda ya tattara duk masail din ya shigar da su cikin wannan qawaid din. Kun gane? Sai wani malami da ake ce masa Abu Ali al-Harawi ya ji labari, ai ga malam Abu Tahir al-Dabbas ya tattara ilimin Hanafiya, fiqhin Hanafiya cikin qawaid, cikin jumloli masu sauƙi, amma ya ki sanar da mutane su. Sai ce ni ku sai na je na ji me yake, ta yaya ya yi ikhtisarin su. Ya taso daga garin su ya zo wannan masallacin, sai da ya bari aka yi sallar isha ana naɗewa tabarmi, sai ya shiga cikin wata tabarma aka naɗe da shi, aka jingine. Sai da malamin ya ji babu kowa, ya ɗan ji babu wani motsi da ya rage a masallacin, sai ya fara karatunsa, al'umuru bi maqasidiha, al'umuru bi maqasidiha, yana maimaitawa, yana tunowa matsalolin da bai tuna su ba a jiya. Ya gama ya kai wannan, har sai da ya kai wajen ƙa'ida ta biyar, wasu malaman suka ce ta shida. Kawai shi kuma wancan malam Abu Ali Alharawi sai tari ya zo masa, ya yi tari, sai tarin ya fallasa shi. Ya ɗauko sandarsa, shi kuma Abu Tahir ya zo ya yi ta naɗa masa ita, ya kore shi, me yasa zai zo ije masa iliminsa? An gane ko? To shi kuma duk da ya sha sanda, amma dai ya ebo wannan ƙa'idodin da ya ji, sai ya koma da su zuwa garinsa, kuma ya yi ta koyar da mutane su, yana ta yin amfani da su wajen abin nan, yana wajen fitowa da hukunce-hukunce. Kamar yadda yanzu da in baku wannan hukunci, wannan ƙa'ida din, an-niyyatu shartu li sihhatil amal. Ke yanzu in kika zauna za ki iya tunowa matsaloli da yawa wanda za su iya shiga, za ki iya sanya ta a can, za ki iya sanya ta a can, za ki iya ko. To shi ma haka yayi ta abin nan har ya zama shine ya zama ya fara shahara wa'annan qawaid din. Daga baya malamai suka yi ta rubutu a kai.
Kun gane wannan? To wannan shine wanda ya fara tattara wannan qawaid din a matsayin su zama ilimi daga cikin ilimi. Faqad warada madhhab Abi Hanifa, faqad radda kai madhhab Abi Hanifa ila 17 aw ila 17 qa'idatan. Ya mai da ilimin a madhhabin Abu Hanifa, fiqhun Hanafiya, ya mai da shi zuwa ga wannan ƙa'idodin guda 17. ثم تبعه الخركي في أصوله الذي هو أول مصنف في القواعد الفقهية. Sannan wani malami da ake kiransa al-Karkhi ya zo ya biyo bayansa, ya rubuta wani littafi da ake kiransa al-usul ko kuma usulul fiqh, wanda a cikinsa ya tattara ƙa'idodi na fiqh, kuma ana cewa shine littafi na farko da aka wallafa. Saboda shi Abu Tahir har bayan ya gama ma abin din bai rubuta littafi ba, kawai dai tunda shine ya fara kirkirowa, shi yasa ake faɗansa a wajen wanda ya kirkiro abubuwa ɗin. Wa dammanahu nahwan min 40 qa'ida. Shi wannan al-Karkhi ɗin sai ya sanya wajen ƙa'ida guda 40 a wannan littafin nasa, ya zama shine littafi na farko akan qawaid al-fiqhiyya. Hukumu ta'allum al-qawaid al-fiqhiyya, me hukuncin sanin wannan ilimi din na qawaid al-fiqhiyya? Ta'allumuha fardu kifaya. Sanin wannan ilimi din farilla ne na kifaya. In aka samu wasu jama'a daga cikin al'umma sun iya shi, sun kware a cikinsa, to suna saukewa sauran. Amma idan aka samu a garinku ko a ƙauyenku, a Gumel ɗinku ko a Kazauranku ko a abin nan, duk ba wanda ya san ƙa'idar fiqhiyya, to ƴan Kazaure dukansu za su yi abin nan. Ina Kazaure? Ko ba su ba? To ƴan Kazaure duk za su zama Allah ne zai kama su idan ba su iya alƙa'idar fiqhiyya ba kaɗai. In ke ce kaɗai kika iya, dole ki ke ce ɗalibar Kazaure anan ke kaɗai. Akwai wata da aka ce za ku zo da ita, wace ce? Hindu ko Hindatu? Malam Abdulkadir ya ce to shikenan dai. Almuhim, idan a gari aka samu babu wanda iya qawaid al-fiqhiyya, to ta yaya za a bada fatawa? Ta yaya za a ciro hukunce hukunce? Ta yaya ba za a samu ba. An gane ko? Dan haka fardu kifaya ne, kamar sauran ilimin muka. Kowane ilimi daga cikin ilimin mukan nan na shari'a fardu kifaya ne koyan su. Idan a gari babu wanda isan su, to dole kai a matsayin ka na ɗalibin ilimi ka yi tafiya, ka je ka koyo su, ka dawo domin ka zama ka sanar da mutane. Aqsamu alqawaid alfiqhiyya. Qawaid alfiqhiyya suna da kase-kashe, kuma ana kasa su bi'tibarat, bi ma'ana saboda duba da abubuwa da dama. Tanqasmu alqawaid alfiqhiyya bi'tibar al-asalati wat tabi'iyyah ila qismayn. Ana raba qawaid alfiqhiyya zuwa gida biyu idan aka duba kasantuwar wasu daga cikin su sune asali, wasu kuma an ciro su ne daga wasu. An gane? Akwai qawaid ɗin da suke na asali ne, al'umuru bi maqasidiha ƙa'ida ce asliya wanda ba a ciro ta ba daga wata ƙa'ida ɗin. Akwai kuma abin nan alqawaid wanda suke taba'iyya, wanda suke biye mata, wanda aka ciro su ƙarƙashin ta. Kamar misali an-niyyatu shartun li sihhati al-amal, wannan ƙa'ida ce da aka ciro ta daga al'umuru bi maqasidiha. Kin ga wannan kenan ta zama tabi'a, wannan ta zama asila. Wannan ita ce ta asali din, al'umuru bi maqasidiha. To qawaid fiqhiyya baki ɗayan su sun kaskashi biyu. Akwai ƙa'idodi wanda su ne asalin ƙa'ida ɗin, amma sai aka samu wasu ‘'ya'ya a ƙarƙashin ta, kamar wannan ƙa'ida ɗin da in ba ku labari, kuma za ku ga a cikin karatun ma za mu yi magana, za mu kawo misalai da yawa. Bi ma'ana asliya la yaqulu ma'naha ila qa'idatin akbar minha kal khams al kubra. Su abin da ake nufi da qawaid asliya su ne wanda ma'anarsu baya komawa zuwa ga wata babbar ƙa'ida, su akan kansu su ne babbar ƙa'ida ɗin. Kamar wa'annan guda biyar ɗin: al'umur bi maqasidiha, al-yaqin la yazulu bi shakk, al-mashaqqah tajlibu at-taysir, haka nan ad-darar yuzal, sai al'adatu muhakkama. Wa'annan su ne manyan qawaid wanda da yawa daga cikin qawaid suna komawa zuwa gare su ne. Wa tabi'iyya, su kuma al-qawaid at-tabi'iyya kal mutafarri'ati anha, su ne kaman wa'anda za a turo su, wanda za su yi rassa daga wa'ancan manya ɗin. Su ba manya bane, wasu daga wasu aka ciro su. An gane wannan? Tanqasimu bi i'tibari ash-shumul ila thalathati aqsamin: kulliyatun kubra aw kulliyatin kubra wa kulliyatin far'iyya. Sannan kuma ana rarraba qawaid al-fiqhiyya idan aka yi duba da abin da suke ɗauka ko kuma irin babukan da suke shiga, sai a raba su kashi uku. Akwai wanda ake ce musu kulliya, sabi kulliyatul kubra, saboda suna shiga duk yawanci duk babin fiqh suna shiga: sala, zaka, buyu, mu'amalat, al-ahwal al-shakhsiyya, Aljinayat, duk suna shiga duk wani babi na ilimi, duk suna shiga, ana iya cirowa hukunci daga cikin hukunce-hukunce a ƙarƙashin su. To wannan su ake kiran su alkulliyatu al-kubra. Sannan kuma dalili na biyu da yasa ake ce musu alkulliyatu al-kubra shine saboda dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu da ake da su ya sun yi ittifaqi akan aiki da su. Duk wannan misali guda biyar ɗin nan da ake ce musu alqawaid al-kulliyya al-kubra, dukkan su yani ana kiran su al-kulliyya al-kubra li sababain. السبب الأول أن المذاهب الأربعة اتفقوا عليها، sun yi ittifaqi a kansu. Na biyu kuma shine tashmalu jami'a abwabid din, suna shiga cikin dukkan babin addini, ɓangaren aqida, ɓangaren ibadat, ɓangaren mu'amalat, ɓangaren jinayat, duk suna shiga, ana iya cirowa hukunce hukunce daga cikin su a ƙarƙashin wa'annan. An gane? To wannan su ne al-kulliyal kubra. Kashi na biyu shine al-kulliya, al-qawaid al-kulliya, dunkulallin abin nan qawaid. An gane ko? Su kuma al-qawaid ɗin nan su alkulliya, su kuma su ma suna da girma, suna shiga babuka da yawa, amma ba duk ba su kai girman wa'ancan na farko ba. Ta iya ke samu a cikin kulliya ka'idar da take shiga cikin sala da tsahara da zakka, amma ba ta shiga cikin buyuwar. An gane? To wannan ma kulliya ce saboda ta shiga cikin sama da babi guda ɗaya. Akwai kuma kulliyatun far'iyya. Akwai ka'idar da take kulliya ce, tana shiga babuka da yawa, za ta iya shiga sala da zakka da Hajj. To amma dai ba cin gashin kanta take ba, an ciro ta ne daga wata ka'ida. Kun gane ko? Za ki samu misali anniyatu shartun li sihhati al-amal, ka'ida ce kulliyatun far'iyya, tana iya shiga zakka kamar yadda mun ba da misali, tana iya shiga ɓangaren wanka, ɓangaren alula, duk tana iya shiga ko? To amma dai kuma a ƙarƙashin al'umurul maqasid haka take. To wannan ita ce kulliyatun far'iyya. Kun gane bambanci tsakanin su? Ita kulliya ba wanda babu far'iyya din, ka'ida ce babba, tana shiga babuka masu yawa, amma girmanta bata kai waccan babbar ba, kuma akan gashin kanta take ci, ba daga wata aka ciro ta ba, amma dai ba ta shiga ko ina. Ita kuma wannan kulliya far'iyya tana shiga da yawa, babuka da yawa, amma dai daga wata aka ciro ta, daga babba aka ciro ta. Kun gane wannan? To wannan shi ma ana kasa alqawaid alfiqhiyya zuwa wa'annan kasan da na ambata. Wa tanqasimu bi'tibari alwafaqi wal khilaf. Sannan ana raba qawaid alfiqhiyya in aka yi duba da cewa malamai sun yi ittifaqi akan ta ko kuma sun yi saɓani. Kun ga ai akwai wanda suka yi ittifaqi akai ko? Kamar wannan al'umuru bi maqasidiha din, ka'ida ce wa'anda malamai suka yi ittifaqi akan ta. Amma an-niyatu shartu li sihhati al-amal, malamai sun yi ittifaqi akan ta akan karatun da muka yi a baya? Kaga ai ba su yi ba, tunda Hanafiya suna cewa idan mutum yayi alula ba tare da yayi niyya ba, alularsa ta yi. Kai wanka misali, ka zo kai wanka, sai da ka gama wankan ka tuno cewa kana da janaba, to wannan wankan naka a wajen su ya isa maka, saboda shi niyya ba sharadi ne ba a cikin alwasa'il. Kun gane? Kun ga ai an samu abin nan, ba a samu ittifaqi a kanta ba. To su ma qawaid haka yake. Akwai qawaid wanda malamai duka sun tafi kan cewa za a yi aiki da su, akwai kuma wanda suke ga wasu malaman ne suka yi aiki da su, wasu kuma ba su yi aiki da su ba. Wannan shine bayani akan wannan muqaddimat, wanda dukkan su muqaddimat ne. Ya kamata mun gama da wannan tun a hissa da ta gabata, sai dai sai yanzu Allah ya ba da dama. Alqawaid al-kulliyya al-kubra, sauran minti nawa? Okay, da sauran lokaci. Har kun gaji ma ko? Eh, ni ne ɗin na gaji ko? A matsalar ba malam Hussein an kawo mana ruwa mana ko lemo ko na. القواعد الكلية الكبرى وهي خمس. أمل ما شاء ki ba da mu. القواعد الكلية الكبرى, ƙa'idodi wanda ake ce musu alkulliya kuma alkubra, ƙa'idodi manya wanda kuma suna shiga ko'ina da ko'ina, wanda an ce musu kulliya kubra saboda dalili guda biyu: kasancewar malaman mazahib dukansu sun yi ittifaqi a kansu. Dalili na biyu, suna shiga dukkan babuka na addini. Wannan shine dalilin da ake ce musu kulliya kubra. Kun gane wannan? To su wa'annan guda biyar ne ƙa'idodin da duk malamai sun yi ittifaqi kan aiki da su, sannan suna shiga duk wani babi da kika sani na addini. Su ne al'umuru bi maqasidiha, al-yaqinu la yazulu bi shakk, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, ad-dararu yuzal, al'adatu muhakkama. Wa'annan su ne ƙa'idodin, kuma akan su ne za mu tattauna a wannan daura ɗin baki ɗayanta. Ba eh dukkan su, har akwai wasu ma za a ɗan ƙara, amma dai Za mu tattauna a kansu. Ko da a kansu, ko da su kaɗai kika gane, kika fahimta, kika san dalilansu, to wallahi kin zama ɗalibar qawaid. Kawai abin da ya rage shine ki ci gaba da karatun abin nan din. Dalil na farko, al'umuru bi maqasidiha. Ƙa'ida ta farko ita ce al'umuru bi maqasidiha. Me ake nufi da al'umuru bi maqasidiha? Wannan ƙa'ida ɗin, abin da ake nufi da al'umur, al'umur ana nufin duk ayyukan baligi na maganganunsa. Aqwalul mukallafi wa af'aluhu, maganganun baligi da kuma ayyukansa wanda zai yi na ibada ko kuma wanda zai yi na wata mu'amala. Bi maqasidiha, ana rataye hukuncinsu da niyyar da yayi dan su. Ayyukan baligi da maganganunsa ana rataye shi ne akan niyyarsa. Shine fassarar al'umuru bi maqasidiha. Ayyukan baligi da kuma da maganganunsa ana rataye su akan niyyar da yayi, akan niyyarsa. An gane? Idan niyya ɗin ta zama an yi ta a inda ake yin ta, sannan kuma ka yi ta ne don Allah, to sai ya zama aikin ya tabbata. An gane? Idan haka kun gane ma'anar ka'idar al'umuru bi maqasidiha, ayyukan baligi da maganganunsa ana rataya su ne akan niyyarsa, akan niyyarsa.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf domin koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Malamai suna cewa niyya ta kasu kashi gida biyu: akwai niyyatu iqa'il amal, akwai niyyatu tauhidil ma'mul, ko kuma niyyatul ma'muli lahu. Niyyatu iqa'il amal wa niyyatul ma'muli lahu. Niyyar yin aiki, niyyar wanzar da aiki, da kuma niyyar kadaita wanda za a yi aiki din dan shi, ita ce niyyatul ikhlas. To wannan niyoyin guda biyu dole a same su a cikin ayyuka na ibada. An gane ko? Niyyatu iqa'il amal, niyyar wanzar da aiki. Zan yi sallah, to dole na zama na yi niyyar yin wannan sallah ɗin. An gane ko? Zan yi sallah, dole na yi niyyar yin wannan sallah ɗin, cewa ga ni sallar azahar zan yi ko sallar asar zan yi. Wannan ita ce niyyatu iqa'il amal. Ita kuma yadda ake yin ta shine kawai in dai har ka san abin da zaka aikata shine. Ibnu Taymiyyah yana cewa man alima ma ya'malu faqad nawa. Duk wanda ya san abin da zai aikata to yayi niyya. In dai har na san da na shigo masallacin nan, ni azahar ce ta kawo ni, kawai ina zuwa Allahu akbar zan fara sallah. Amma da za a yi misali kawai na shigo masallaci na ga ana sallah, kawai na ɗaga hannu, tunani ya min yawa, kawai na ɗaga hannu na shiga sallan nan ba tare da na san abin da sallar da suke ba, kawai na shiga sallah ne kuma ban kawo a raina cewa sallah kaza zan yi ba, wannan ba kai niyya ba. Amma in ka shigo masallaci cewa azahar ce ta kawo ka, kawai ka shiga ka fara sallah a ranka kana jin cewa azahar kake yi, to wannan ita ce ake kira niyya. Ba shi buƙatar ka ce na yi niyyar sallar azahar, ko kuma ka faɗa a zuciyarka ko kuma a ranka, ai ko kuma a bayyane, duk ba za ka faɗa ba. Kawai al'ilm ne, niyya ita ce ka san cewa ga ibadar da za ka yi. Da in ɗauko miliyan 1 zan damƙa wa wani, Na san cewa zan bashi ne saboda zakkar shekarar nan, to shikenan ta zame min a matsayin zakka. Amma idan ban san, kawai na bashi ne, kawai na ɗauko kuɗi na bashi, kila ya daman ne, wani ya daman ni, ka bani taimako man kai kaza kaza, sai in ɗauko na bashi, ban yi istihdarin niyyar ta zama a matsayin zakka ba, to wannan ba za ta isar min a zakkar wannan shekarar ba, dole in ƙara ɗaukowa wata na ba da ita. Kun gane ko? To wannan shine niyyatu iqa'il amal, niyyar wanzar da aiki. Dole ita tana kasancewa ne yayin da mutum ya san abin da zai aikata. Niyyatu tauhidil ma'mul kuma, ko kuma niyyatul ma'mul lahu, niyyar wanda za ka yi aikin dan shi, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. Dole niyyar ka ta zama ka yi ibada ne saboda Allah subhanahu wata'ala. Kuma ko ba ibada ba, aikin mukallafi ko da mubahi ne, abu ne wanda yake ya halatta, cin abinci, bacci da sauransu, idan ka ɗaura niyyar wannan ta yi don Allah, domin neman ya zama wannan baccin ya zame maka ƙarfin zuwa wajen muhabara, ko ya zame maka ƙarfin, ya ƙara ma ƙarfin idan za ka tashi cikin dare ka yi sallah, ka kwanta da wannan niyya ɗin. Duk da shi bacci akan kansa mubahi ne, in kai da ba lada, in baka yi ba ba lada. To amma wannan niyyar ta tauhidul ma'mul, ko kuma ibtigha wajhillah, ko kuma niyyar ka kyakkyawa wanda kake yin ta ne saboda ya zama maka ƙarfi ga bautar Allah, to wannan sai ta sa ka samu lada a kai. An gane ko? Da haka ita niyya tana da maqasid, tana da hikam da isa aka halatta ta, wanda za mu tattauna a kansu. Amma dai mabda'iyan ku gane cewa niyya kala biyu ce. Akwai niyyatu iqa'il amal, akwai kuma niyyatul ikhlas, ko kuma niyyatul ma'mul lahu. Niyyar wanzar da aiki, wanda wannan niyya din ayyuka da dama a cikin ibada suna buƙatar ta. Duk wani aiki, ko kuma kafin nan dai, yanzu dai ku gane wannan niyya din. Niyya biyu ce, akwai niyyatu ta wanzar aiki, kuma akwai niyyar kaɗaita wanda za a yi aiki ɗin dan shi. An gane ko? To niyya kala biyu ce, wannan su ne kasa-kashen niyya. Niyya a cikin musulunci tana da wasu hikam, saboda bi ma'ana akwai wasu hikimomi wanda domin su ne aka shar'anta mana niyya a addinin musulunci. Daga cikinsu akwai tamyizu al-ibadati an al-adat, ko kuma tamyizu al-ibadati ba'dha an ba'd. Bambancewa, saboda an shar'anta niyya saboda ta zama abin da zai bambance mana tsakanin ibadu wanda suke da kamar da juna. An shar'anta mana niyya saboda su zama abin da zai bambance mana tsakanin ibadu masu kama da juna. Sallar azahar, da a ce ga wani mutum sallar azahar da la'asar duka sun wuce shi, idan ya zo zai yi su, me zai bambanta tsakanin sallar azahar da la'asar? Raka'o'in su iri ɗaya ne, dukkansu a ɓoye ake, an gane? Dukkansu komin su iri ɗaya ne, niyya ce kaɗai za ta bambanta tsakaninsu. Raka'a guda biyu da ake ta raka'atayil fajr da kuma salatul fajr duk lokaci guda ɗaya ne, musamman gare ku ku mata da kuke yi a gida. Raka'a biyu ne ake yin su, kuma duk zaka iya bayyana karatu a cikin su. Kuma a lokacin da ake yin su lokaci ɗaya ne bayan fitowar alfajir. Kun ga me zai bambance tsakanin su? Anniya. Dan haka niyya an shar'anta ta saboda ta bambance mana tsakanin ibadu masu kama ɗaya. Haka nan an shar'anta niyya saboda ta zama ta bambance mana tsakanin ibadu da suka yi kama da al'ada. Wankan abin nan, wankan haila ko kuma nifasi ko kuma janaba, dukkan su wanka ne, bi ma'ana dukkan su gamewa jiki ne da ruwa. Hakanan wankan jin zafi ko kuma wankan neman jin sanyi, shi ma gamewa jiki ne da ruwa. Me zai bambanci tsakanin wannan wankan da wannan wankan? Niyya ce. Wannan in ka ɗaura niyya, wannan kuma ba shi buƙatar niyya. Kun gane ko? Dan haka niyya an shar'anta mana saboda ta bambance tsakanin ayyuka na ibada da kuma ayyuka waɗanda suke na al'ada. Don haka malamai suke cewa idan niyya ta zama, ai idan ibada ta zama ba ta yi kama da wata ibadar ba, sannan ba ta yi kama da wani abu na al'ada ba, to ba ta da buƙatar niyya ta iqa'ul amal. Wacce niyyar da nake ta magana akan ta ana nufin niyyatu iqa'ul amal, niyyar wanzan da aiki. Amma niyyatul ikhlas ita dama kowane aiki, duk Aikin da zaka yi kana buƙatar niyyar ikhlas, niyyar kai shi dan Allah subhanahu ta'ala. To ina magana ne akan ita wannan niyyar ta farko, niyyatu iqa'il amal. To suna cewa idan ya zama ibada ba ta da wani abu a cikin ibada da yayi kama da ita, hakanan babu wani abu na al'ada wanda yayi kama da ita, to wannan baya buƙatar niyya. Kamar me? Kamar karatun Alqur'ani. Karatun Alqur'ani baya buƙatar niyyatu iqa'il amal, saboda akwai abin da ya kama da karatun Alqur'ani a cikin ibadu? Akwai wata ibada da ta yi kama da karatun Alqur'ani? Babu ko? Haka nan akwai karatun jarida ko karatun abubuwa ne na al'ada da ake karantawa, akwai wanda ya kama da karatun Alqur'ani? Da haka kaga ba ta buƙatar niyya wanda ta bambance shi tsakanin daga wata ibadar ko kuma ta bambance shi daga ibada, daga wani abu na al'ada. An gane ko? To sai suka ce wannan baya buƙatar niyyatu inqal amal. Me ya samara na wannan? Yanzu mutum da zai zo shi kawai ya shigo ajin nan, ya zo ne kawai da niyyar ya zauna ko ya huta ko ya karatu, kawai sai ga Qur'ani a gaba sai ya ɗauka ya fara karatu. Kawai ina ɗauka ya buɗe ba tare da ya kawo a kansa ba ma, ƙila wani abu yake nema ma a cikin Qur'anin, a cikin mushafin, kawai sai ya kama karatu ba tare da ɗaura niyya ba. Sai ka zo ka ce mana kawai ai innamal a'malu binniyat, tunda baka ɗaura niyya ba baka da ladan karatun nan. Wannan baya buƙatar niyyatu iqa'il amal. Abin da yake buƙata niyya ta tauhidul ma'mul ne, ko niyyatul ma'mul lahu, ya zama kayi ne don Allah ba don ayaba ma ko kuma don ka samu wani abu na duniya ba. Amma ka ɗaura niyyarsa baya buƙata. Haka nan misali kiran sallah, akwai abin da ya kama da kiran sallah a cikin ibada? A ɗaga muryar na aika babu ko? Haka nan a cikin al'ada akwai wani abu da ya kama da na kiran sallah? Babu ko? To don haka baya buƙatar niyyatu iqa'il amal. Inda zan zo masallaci kawai babu liman, ba ladan kai, kuma ga lokaci yayi, kuma kawai sai naga kawai ɗa ne abin nan, ko da ban ɗaura niyyar yin kiran sallah ɗin nan ba, kiran sallan nan yayi kuma ina da ladan sa in dai dan Allah ne. Kun gane ko? Haka nan azkar na as-sabah wal masa da muke yi, azkarus sabah wal masa baya buƙatar ni. Akwai abin da ya kama da azkarus sabah wal masa? Yayi kama da karatun Qur'ani? Ai bai yi kama, abu ne wanda yake bashi da abin da ya kama da shi a cikin ibada. Haka nan a cikin abubuwan mu na al'ada akwai wani abu da muke ta kirgawa haka nan a al'adance? Babu ko? Don haka baya buƙatar niyyatu iqa'il amal, amma yana buƙatar niyyatul ikhlas. In dan Allah kike yi kina da lada, idan ba dan Allah kike yi ba, ba ki da lada. Amma misali kawai dan kin zauna, kawai kina zaunawa, kina zauna kamar irin an saba in zaka zauna ka ce astaghfirullah ko kuma bismillah ɗin nan. To kina zaunawa baki kawo a ranki ba, kawai zaki ce bismillah kawai saboda kin saba kika ce bismillah kika zauna. Sai a ce tunda baki daura niyyar cewa bismillah domin ki zauna ba, baki da ladan bismillah nan, kina da ladanta. Haka nan azkarus sabah din, kawai kina zama sai kika fara subhanallah, kika fara yin su, kika fara yin su, kina da ladan su. Ba shi buƙatar niyyatu iqa'il amal, amma suna buƙatar niyyatu tauhidil ma'mul. Dole kai shi dan Allah sannan ka samu ladan su. To wannan su ne hikam wanda malamai suke faɗa na niyya, na mashru'iyyatin niyya. Daga cikin hikam din, daga cikin hikimomin da yasa aka shar'anta mana niyya, niyya tana iya sanya aiki wanda yake na mubahi ya zama da shi ya aiki na ibada, kamar bacci, cin abinci da waye ne, in ka yi su da niyyar cewa su zame maka hanya na da za su baka ƙarfi wajen bautar Allah, sai ya zama ka samu abin nan. Kaga yana daga cikin hikam din niyya da sauransu dai hikam da ake faɗa. To yanzu mu karanta littafin. Malam yana cewa al'umurul maqasidiha, mun gane ma'ananta ko? Dukkan ayyuka da maganganu na mukallafi suna rataye ne da niyyar da aka yi dan su. Asluha hadithu innamal a'malu binniyat. Bi ma'ana dalilin an ce aslu kaza shine ana nufin dalilu kaza. Asluha ai daliluha. Dalilin wannan ka'ida din shine hadisin innamal a'malu binniyat, ko kuma daga cikin dalilan wannan ka'ida din akwai hadisin innamal a'malu binniyat. Tana da dalilai da yawa, amma daga ciki akwai wannan. Dukkan ayyuka ba sa tabbata sai da niyya. Imam Shafi'i yana cewa hadisin niyya yadkhulu fi 70 baban min al-ilm. Wannan hadisin na innamal a'malu binniyat yana shiga babi 70 daga cikin babukan ilimi. Bi ma'ana kana iya ganowa hukunce hukunce na wajen babi 70 na ilimi ƙarƙashin wannan hadisi ɗin. Kuma haka ne, shi yasa ma malamai suke ce mata alqa'ida al-kulliyya al-kubra. Zo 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 zo. Tsorata ta yi. An gane ko?
وعده العلماء من أصول الإسلام وقواعده التي ترد إليها جميع الأحكام. Malamai sun ƙirga wannan hadisi na innamal a'malu binniyat a matsayin daga cikin tushikan musulunci, tushika da kuma qawaidu, tushika da ƙa'idojin musulunci wanda ake mai da dukkan hukunce-hukunce na musulunci zuwa gare shi. An gane, da haka hadisi ne wanda yake mai girma, hadisi ne wanda yake mai girma, kuma shine dalilin ita wannan ƙa'ida ɗin. Hadisin nan yana nuni akan abubuwa da dama malamai suna faɗa. Na san malamin hadisi ya faɗa muku wasu daga ciki, wanda ba sai mun ƙara maimaitawa ba. To me misalin ita wannan ƙa'idar al'umuru bi maqasidiha, tunda misali yana ƙara bayyana ita ƙa'ida. An gane? Yanzu daga cikin misalai al'umuru bi maqasidiha, misalin da in baku a bayan nan duk za su iya zama misali na wannan ƙa'ida ɗin. Wanda wanka sai da bayan yayi wankan ya tuno cewa akwai wankan shari'a a kansa, bai yi ba, saboda al'umuru bi maqasidiha, dukkan ayyuka ana rataya su ne kan niyya, ita kuma niyya kafin aiki take kasancewa. Haka nan idan mutum yana sallah, ai idan mutum yana sallah sai ya karanta wata aya ba dan ya zo kanta ba a cikin sallah ɗin, kawai domin ya bawa wani amsa ko wani wata aran miya a kusa da ke, to sai kike so ki ce mata ta ɗauki wannan jakar, kuma sallah kike, ba kina so ki ce mata ta ɗauki wannan jakar, sai kika ce mata khudha wala takhaf, khudha wala, qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirata al-ula. Ko ba fa ayar kika zo ba, kawai kina nufin ta gane, saboda ba kin ga ba a menene, ba a magana a sallah ko, sai kika ce mata khudha wala takhaf. Daga cikin abin da suke faɗa na tsara'if a wannan ayar, wani ne irin daga cikin aramomin na haka wanda ake ba su wurdai da waye ne, Allah ya mana ya ƙara shiryar da mu. Sai aka ce masa yana neman aure ne, to sai yake so ya tambayi malaminsa wannan matan da yake neman aurenta, shin ta cancanta, shin ta cika, bi ma'ana zai iya aurenta? To sai malamin ya ce masa to je ya duba alƙur'ani, ai alƙur'ani ba a bar komi ba. Ya buɗe alƙur'ani kawai sai ya ɗora hannunsa akan abin da hannunsa misali ya, idan hannunsa ya taɓa ayar sai ya kawo ayar aga ayar mai take nuni, tana nuni akan ya aure ta ko kuma kada ya aure ta. To yana buɗewa kawai sai ga suratul Taha, inda ya ɗauka hannun nasa khudha wala takhaf, bi ma'ana ka ɗauke ta kar ka ji tsoro. Kuma yi manta cewa ana magana ne akan macijiya fa, ba Annabi Musa ya jefar da sandarsa ta zama macijiya ba. Kaga in a ma'anan ne ma kenan ya ɗauke ta kar ya ji tsoro, amma dai macijiya ce za ta gana masa azaba, amma shi ba wannan yake kallowa ba, kawai khudha wala takhaf din ne. Ta almuhim, misali mutum yana cikin sallah kawai sai ya faɗi wata aya ba dan kasancewar ya zo kanta ba, dan nufin ya nabbaha, ya faɗakar da wani, ya yi masa wani aiki wanda yake kusa da shi, to wannan sai mu ce sallarsa ta ɓaci, duk da karatun alƙur'ani yayi, duk da aya ce ta alƙur'ani. Al'umuru bi maqasidiha, ayyuka da maganganu na baligi ana rataya su ne da nufin da ya sa kai. Shi yayi shi ne a nufin magana ta yau da kullum, ba akan nufin alƙur'ani ba. Sai mu ce sallarsa ya ɓaci saboda yayi magana a cikin sallah, kuma ba a yin magana a cikin sallah. Kun gane yanzu wannan? To sai mutum haka nan misali sai aka kawo miki abin nan, aka kawo miki wata gift, wata abin nan, wani waya sabo, ko kuma aka sayo miki mota, aka kawo miki mukulli, kawai yana zuwa ya ce wance ga mukullin mota na kawo miki, ke kuma kina cikin sallah, kawai sai kika ce alhamdulillah. Ba fa alhamdulillah fatiri samawati kika zo ba, ko alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab, ba ita kika zo ba komai ba, kawai kika ce alhamdulillah saboda farin ciki kina sallah ɗin nan, kina nufin wannan godiya din, sallar ta ɓaci saboda al'umuru maqasidiha.
Sai wani abu na damuwa ya faru, misali kina cikin sallah yake ce la haula wala quwwata illa billah. Ba fa ayar kika zo ba, ai akwai la haula wala quwwata illa billah a cikin Qur'ani, to amma ba ayar kika zo ba, kawai kin faɗi ta. To wannan sallar ki ta ɓaci. Haka nan sai aka kawo miki labarin mutuwa, ai wance ta rasu, kina cikin sallah ko ya kika barke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dan bakara kika zo kina karantawa ba, sallar ki me al'umurul maqasidiha. Misalai ga sunan cikin duniya, an gane? To wannan malam yake cewa wa niyyatu lughatan al'azmu ala shay'i. Abinda ake nufi da niyya a yaren Larabci shine mutum yayi azm, bi ma'ana yayi niyyar wani abu. Wa shar'an qasdu at-ta'abbudi lillahi bil fi'li aw at-tark. Abinda ake nufi da niyya a shari'a kuma shine mutum ya nufi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata wani abu ko kuma barin wannan abin. Wa niyyatu wal qasdu bin niyyati tamyiz al-a'mal al-ibadiyyati an ba'dha wa an al-adiyya. Abin da yasa al-qasdu bin niyya, bi ma'ana abin da yasa aka shar'anta niyya shine bambancewa tsakanin ayyuka na ibada daga sashen su, ko kuma bambancewa ayyukan ibada da kuma abubuwan da suke na al'ada, wanda na muku dai bayani. Wa fi kauniha rukunan aw shartan khilafun, wajen kasancewar niyya sharadi ce ko kuma rukuni ce a cikin ibada, wannan an samu saɓani tsakanin malamai. Wasu malaman sun tafi kan cewa niyya rukuni ce a wajen ibada, wanda kuma niyya sharaɗi ce a cikin ibada, bi ma'ana za ka yi ta kafin ibada. Wasu kuma sun tafi cewa kan cewa rukuni ce, kamar Shafi'iyya. Shafi'iyya suna ganin niyya rukuni ce a cikin sallah, wanda bi ma'ana idan kana sallah kace Allahu akbar, to sai ka yi ta tunowa wannan niyyar a komai za ka yi a cikin sallah. In kai ruku'i ka tuno, ma'ana da wani tunani zai ɗauke ka, ka manta ma sallar da kake, amma dai lokacin da ka shigo ta, ka shigo ta da niyyar cewa sallar azhar kake, amma tunani sai ya ɗauke ka ka manta, to su a wajen su wannan sallar taka ta ɓaci. Amma a wajen jamhurul ulama niyya sharaɗi ce, ma'ana kafin aiki ake yin ta. In ka yi ta kafin aiki shikenan, matuƙar baka yi wata niyya ta yankewa wannan aikin ba, to aikin nan ya karɓu, ko da ka manta a cikin wani juz'i, wani yanki na wannan ibada ɗin. An gane wannan? Wa fi kauniha rukunan aw shartan khilafun, an samu sabanin malamai tsakanin cewa niyyar sharadi ce ko kuma rukuni ce. Wa shurutuha arba'atun, sharaɗan niyya guda huɗu ne. Al-islamu, musulunci, dole kafin niyyar mutum ta tabbata ya zama musulmi. Hakan nan wa tamyiz, hakan nan at-tamyiz, bambancewa. An gane, mutum sai ya zama mumayyiz, bi ma'ana ya zama baligi, shine tamyiz. Wal ilmu bil manwi, sai mutum ya san abin da yake aikatawa din, ka san abin da zaka aikata. Me misali akan wannan? Imam Suyuti yake faɗa, yake cewa misalin wannan al-ilmu bil manwi din, ka san abin da zaka aikata ko abin da kai niyya din, ka san abin da kai niyya, sanin abin da kai niyya sharadi ne na niyya. Da yanzu misali za a samu wani sai a bashi wani rubutu, an yi rubutu ne da Tenanci, shi kuma bai iya Tenanci ba, bai san abin da Tenanci yake abin nan ba, amma dai ya iya karanta harafan Tenanci. Kun gane? Ya iya karanta harafan Tenanci amma bai san ma'anonin ba. Eh, tafaddal. Bismillah. An gane? To sai aka rubuta masa cewa ya saki matarsa a da Tenanci. Sai ya ɗauko kawai shi wai gashi ya iya karatu. Ka san idan ka iya karatun abu misali haka, farkon sanin ka ga abu ya ga duk inda ka kawai kana karantawa haka, ko da baka san ma'anar abin da ake nufi ba, ko turanci ne mutum bai iya ba, sai ga yana karantawa duk inda wai dan a san ya iya. To shi wannan mutumin kawai sai ya ga an yi rubutu da Tenanci, abin da aka rubuta shine ya saki matarsa. Shi din mutumin fa an rubuta cewa ya saki matarsa. Kawai sai ya karanta, da ya karanta sai ya ƙara fito bara ya ce kai wannan kalmar ta min daɗi wallahi. Ni kan kawai duk abin ma da take nufi shi nake nufi ni ma. Na faɗa kawai ya ɗauko ya karanta matarsa. Ta ce menene ka ce? Ta ce haka na ce kaza. Sai da aka zo sai ga wani ɗan China ya zo wucewa wanda ya iya Tenanci ya iya kuma yaran da wannan mutumin yake. Yana karanta sai ce kai ka san abin da ka karanta mata fa? Ka karanta mata cewa ka sake ta fa. To sai malamai suka ce shin wannan shikan zai auku ko ba zai auku ba? Sai aka ce ba zai auku ba saboda ya karya sharaɗin niyya.
Sharaɗi ne na niyya mutum ka san abin da kai niyya ɗin. Shi kaga ya yi niyya ne akan abin da bai san shi ba. To wannan shine misalin al-ilmu bil manwi.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya, Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.